الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da za a rufe ƙofar can. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa rayuwarmu da kawo wannan rana ta Alhamis ko? Da yau muna nawa ga wata? 14. Wata sanarwar sarkin musulmi fa. 14 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau din ita ce ranar sha nawa kuma? 17 watan Turawa fa. 17 ga watan 3 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To, idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 55 ko? Har yanzu muna magana ne akan at-tarbiyatul aqaidiyya. At-tarbiyatul aqaidiyya, tarbiyyar aqida. Wanda wannan aqida ko da yaushe mu gane cewa idan ba ta ba addini. Don haka wanda ya nufaci rusa mu to yana rusa aƙida ne. Ana ganewa? Wani zai ƙulla sharrin da zai ƙulla, amma sai bayan baran shi sharrin zai same mu. An gane ai? Wanda kila da yawa kun kalle wannan me yake wani clip na babban malami na ɓangaren Kirista, ya sha zuwa masallacin nan ko? Professor ko Dauda. To, bayanin da yake cewa Jawahirul Ma'ani wanda ya kawo musulunci matsala, Kirista ya rubuta shi. Don me? Don ya kawo mana hargitsi. Abinda kanmu baya wayewa a kai shine akwai mutumin Misira cikakken Balarabe Kirista. Ana ganewa? Akwai mutumin Siriya cikakken Balarabe Kirista. Akwai mutumin Lebanon cikakken Balarabe Kirista. Me zai hana a yi amfani da shi a rubuta abin da zai cuce mu? Ko da sunan shi bai fita ba, shi ya koma gefe don a ɓata mana me? A ɓata mana aƙida. Ce Salatul Fati ɗaya ta fi ƙur'ani so 60 ne ko so dubu, eh? So 6,000. Ka ji wani karatu wanda ya saba wa hankali. To irin waɗannan matsaloli suna taɓa aƙida ne. Don haka aƙida ita ce asali. Mu ci gaba. Wa yaqulu Abdullahi Nasihu Ulwan, wannan malami mai littafin Tarbiyyatul Auladi fil Islami, mujalladi 2 ne. E, shi yake da Madrasatu Du'at, Tarbiyatul Auladi fil Islam. Na ga ai nashi ne ko? E, nashi ne wannan mujalladi 2.
Na ɗaya da na biyu, masu ruwan kayan soja, ruwan bangon littafin wanda na sani dai, don ina ga sama da shekara 20 an sauke shi a makaranta can wajen malam. Abinda zan iya tuna, sama da shekara 20. Eh, wato Tarbiyatul Auladi fil Islami. A dai sake duba sunan Tarbiyatul Auladi. Akwai wannan a Tarbiyya ala Manhaji Ahli Sunna Jama'a, wancan Tarbiyatul Auladi fil Islam mujalladi 2. Amma dai sunan a sake duba, wala Allah ni ne na wahami. Amma shi ke da Madrasatu Du'at. Shi Madrasatu Du'at din kaga bai wato ba a san da shi sosai ba, wanda ya kamata duk mai da'awa ya karanta shi, ba don komai ba domin samun yanda abubuwa za su gudana. Allah ya taimake mu. Wannan babban malami, malamin tarbiyya ne. Ga abin da yake cewa, yake cewa inna mas'uliyatar tarbiyyatul imaniyya, haka ne ko? Nauyi na tarbiyya imani, wajibin da ke kanka, wajibin da yake kaina, ana ganewa, wajibin da yake kanmu na tarbiyyar imanin 'ya'ya. An fahimci magana? Mas'uliya, nauyi, wajibi da yake kanmu na tarbiyyar imani. Sai ce ladal murabbina wal aba'i wal ummahati. Nauyin da yake kan masu tarbiyya, nan da aka ce masu tarbiyya, kaga umumi aka yi. Malamin makaranta ya shigo, abokan baba sun shigo, guardians kuke cewa ko me? Yawwa, akwai turanci da kuke yi, duk sun shigo. Idan ma kana so ka gudu, to an kama ka anan. Sai ce wal aba'i, da uwaye maza, wal ummahati, da uwaye mata. Yanzu waye bai shigo a nan ba? Ashe kaga maganar da kullum nake maimaitawa, idan waɗannan ɓangare guda huɗu wani bai ba da wajibinsa ba, sai mun samu gazawa a tarbiyya. Eh, za ka ji kamar ka gudu daji, ka je ka gina gidanka ka zauna, domin kana tarbiyya, unguwar da kake tana rusawa, unguwarka tana rusa tarbiyyarka, unguwa. To bare yanzu wai ana yi da sunan yanci. Saboda Allah jama'a, barna da Arewa 24 take ba kaɗan ba ne da sauran tashoshi. Amma abin da ya sa muka damu da Arewa 24, mutum fa ake da shi wai sunan shi wakilin shaidan. Wakilin shaidan, ana ji? Wakilin shaidan. Yaro kawai za ka gani yana karerewa, duk anan ya koya, a wajen wannan ya koya. Wani mai sunan shi, wani me? Na'am, subhanallah. Lallai sunan shi ma ban iya ba. Yana nan dai, lallai da ka gan shi kaga shaidanin. Ana ganewa? Don yanzu ya ɗauko wannan abun ya yaɗa shi. Yaro za ka gani ya haddace wannan. Wasu yara na gani wannan a unguwanmu ne, irin masu yawon bola nan da buhu. Malam, yaron nan in ka je da ke kawo baiti na waƙa da Hausa, irin wannan waƙar Turawan na wannan mutumin, amma an yi ta ne da harshen Hausa. Ba ko kun fahimce ni ba. Yaron nan yadda ya haddace abin nan, da karatu ya haddata haka da ya samu. Eh? Yanzu wannan yaron ba laifinsa ba ne, laifin ubansa ne, laifin abokan ubansa ne, laifin abokan zama a unguwa da mu, duk laifinmu ne. Ba mu yi abin da ya kamata ba. Idan mun yi abin da ya kamata, to dai wakilin shaidan bai iya kwatai yaron nan a hannunmu. Ana ganewa? Idan mun gina makarantu, mun shigo da yara wanda ba su iya biya, mu san dalili, a san yadda za a biya su yi karatun. Uwayen da suke da sakaci, a zauna da su, a tattauna da su, su kawo yara makaranta. Uwaye mata da suke da sakaci, a san yadda za a yi da su. Jama'a, muna ganewa? Domin idan yaro ɗaya lalace, kamar albasa ɗaya cikin buhu in ta ruɓe, eh, da wuya ya sati albasan nan tana nan da rai, idan yaro ɗaya lalace. To shine malam yake cewa nauyin tarbiyya, gyara imanin yaro, ladal murabbina wal aba'i wal ummahat, akan masu tarbiyya da uwaye maza da mata, lahiya mas'uliyatun hamma wa khadira. Eh, Nauyi ne muhimmi, aiki ne na gaske, aiki ne da yake da haɗari. Ana ganewa ai? Yanzu wani aiki ka sani akwai haɗari? Gyaran wuta. Haka ne? Duk wanda ke gyaran wuta kawai gani kake kawai yana cikin haɗari. To tarbiyyar yaro ta fi shi haɗari. Na faɗa mana wannan don mu gane. Ko da yake su waɗannan a wurin su wuta ba ta da haɗari. Eh, su ne yan abin nan sai su kama wuta kawai. To gyaran wuta abu ne mai haɗari ga duk wanda yake ganin cewa kai ana iya mutuwa, musamman in ta shafi abin da yake sama. Wallahi jama'a, nauyin yara da yake kanmu ba ƙaramin haɗari ba ne, yana nan a kanmu. Wai a waye gari mutum yana ba ɗansa abinci kullum har wata guda, amma ya kasa biya mai 2,000 a makaranta. Har wata guda yaro ya ci abincin 20,000, amma an kasa biya mai ilimin 2,000. Ba dole mu samu matsala ba? Waɗanda ba mu ba a kan duniya, sai mutum ya maida abincinsa sau biyu a rana. Na san waɗanda ba musulmai ba masu cin abinci sau biyu a rana don a biya school fees, don a biya kuɗin makarantar boko. Za a karya kamar 11 zuwa 11:30. Wani ma bai karyawa sai ya dawo bokon. Idan aka ci abinci ƙarfe 5, sai dai a yi ta shan ruwa sai gari ya waye. Suna yin haka don su biya wa 'ya'yansu mai makaranta. Wannan Bahaushe bai iyawa. Shi Bahaushe sai dai a ci a ƙiba, amma ba ilimi. Hausa Fulani. Malam ya ce nauyin tarbiyyar imanin yara, to wannan nauyi akan uwaye da masu tarbiyya nauyi ne mai girma mai haɗari. Me yasa? Likauniha manba'ul fada'il, domin duk wata falala da wani halin ƙwarai ana samun sa ne daga aƙida. Idan mutum yana da aƙida, to duk aikin da aka ce Allah ya ce a yi, baya jin nauyin yi. Allah ya ce a bari, baya ganin wahalar bari, saboda ya san Allah, ya san girman Allah. Aƙida in ta yi kyau, sauran abubuwa suna me? Suna yin kyau. Idan aƙida ta watse, ba abin da zai yi da kyau, duk abin da zai ba da kyau ba ne. Don haka yake cewa manba'ul alfada'il wa mab'athul kamalat, nan ne tushen samun kamala. Duk mutumin da yake so ya samu kamala, ya fara samun aƙida. Ana ganewa? Kamar yadda ake da littafai na Larabci da ake haddacewa da na tajwidi da ake haddacewa, irin su Jazariya da sauransu ko? Akwai littafai da malamai suka rubuta akan aƙida fa, wanda ake haddatar da yara. Wato islamiyoyinmu abin da suke koyarwa bai kai kaso 20 ba bisa ɗari na abin da ake buƙata. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Abin da ake so yaro ya sani yana primary school, yana ibtida'iyyar musulunci, idan ma an bi nizamiya kenan ko? To abin da mu muke bayarwa a yau bai kai kaso 20 ba bisa ɗari, bai kai ba. Galiban tauhidin rububiyya muke koyarwa, wanda bai mai da mutum musulmi shi kadai. Tauhidin rububiyya shi kadai, domin ka yadda Allah ya yi sama, shi ma wanda ba musulmi ba ya yadda da wannan. Ka yadda Allah ya yi ƙasa, shi ma ya yadda. Ina matsala take? Wa ya cancanta a bauta mai? Eh? Ai nan ne matsala ko? Sai su suka kawo Isa ɗan Maryam a matsayin abin bauta, waɗancan suka kawo wuta, waɗancan suka kawo saniya, waɗannan suka kawo ruwa. Mu kuma muka ce Allah kaɗai ya cancanta a bauta masa. Daga nan sai aka rabu. Shi yasa ka ji ana musulmai da wa? Da kafirai. Mu ne musulmai, masu bautar wuta su ne mai kafirai, masu bautar wani Allah su ne mai kafirai. Mu ne musulmai. Me ya raba mu da su? Tauhidul uluhiyya da tauhidul asma wa sifat. Haka za ka ɗora ka ci gaba akan aƙida. Yanzu ya za a samar da wannan? Malam, makarantun, mafi yawan makarantun addini babu qualified teachers. Na ji ku fahimce ni ba.
Ba ƙwararrun malamai a islamiyoyi. Ƙwararrun malamai a nan Abuja, na sha faɗin wannan, nan gaba za a samu wata matsala a Abuja nan gaba, amma ba yanzu ba. Malaman da suka iya koyarwa, suka san ilimi, sun tafi koyar da 'ya'yan 'yan boko a cikin garin Abuja. Ana ganewa? 'Ya'yan 'yan bokon kuma suna karatun sosai, amma ba za su zo su koyar a islamiyya ba, don ba su barin 'ya'yansu su koyar a islamiyya a matsayin aiki. Su kuma 'ya'yanmu da suke nan, 'ya'yan talakawa da ku malaman kuka ƙi koyar da su, kuka tafi cikin Abuja koyarwa, nan gaba za a wayi gari su kuma ba su iya koyar da addini, saboda ba ku zauna kun koya musu addini ba. To ya za a yi? Kaga wannan wata hanya ce ta mutuwar addini, amma ba za a ga sakamakon ba sai nan da shekara 10 zuwa 20 zuwa 30. Malaman islamiyya har ku nake magana, ana ganewa? Me yasa nan gida za a bashi 10,000? Haka ne ko ba haka ba? Wani watan ma ba za ta samu ba, domin iyaye kun ƙi biya, ba ku biya. Mutum a koro ɗan shi gida idirka ashar, sai ka ce ba ma guje, wai an kori ɗansa. Ba za a kori ɗanka ba, tunda baka san ciwon kanka ba, baka biya kuɗin makaranta ba. Malaman duwatsu ne? Wa yake daho abinci kai malamai da gidansa? Mafi yawa babu yi. To kun ji dalili. Don haka sai ya watsar da 'ya'yan mai tafi cikin gari. Su waɗancan ba su san darajar abin da yake musu ba, ba su san darajar shi ba. Nan kuma waɗanda za su ɗauki abin da yake yi ba su yi. Yanzu malamai da ke koyar da yara, za ka samu su ma ɗalibai ne a aji, ba su tafasa ba suka ƙone. An gane magana? Kamata ya suna azuzuwa suna karatu, ba wai su naɗa kansu malamai ba. Amma lalura ta sa dole an sa su malamai. Mafi yawan makarantu za ka samu idan malami 10 ne, takwas mata ne, don su ke iya karɓar 10,000, ko ba haka ba? A cikin malamai 10, takwas mata ne. Dama ko a bata wannan albashin ko ba a bata ba, ba zai girgiza cefane ba. Ba ta cefane, kawai tana neman kuɗin siyan zanin gaye, ko ba haka ba? Iyakata kenan. Amma shi namiji yana nema abin da zai ciyar da matarsa da 'ya'yansa, wanda muka kasa samarwa. Jama'a, kuna gane matsalar? To yanzu wannan matsala ya za a gyara ta? Tambaya ce, wace hanya za a biyo a gyara? Ni dai ina tabbatar maka, duk yadda ka koyar da 'ya'yan 'yan boko larabci, ka koya musu ƙur'ani, ka koya musu abin da za ka koya musu, ba fa za su koyar islamiyya ba. Duk yadda ka kai ka kawo, ba za su yi ba. Ba wanda zai bar ɗansa ya zama malamin islamiyya. Ni na gwada yara ya fi a ƙirga. Wa yake so ya zama malamin islamiyya? Zai ce Allah ya sauwaƙe. Hatta malaman boko ma yaran suna cewa ba so su zama. Idan wani ma yana so ya zagi wani, sai ya ce kai ne Mr. Wane, malamin shi na boko, sai ya kai mai duka. Kana nufin zan kare ne a tica? Zan kare a me? A tica? Ashe kenan ƙasar da ake wulaƙanta tica, ba yaron da zai so zama mai tica. Haka ne? Duk mai so ya inganta ilimi, a ce albashin malami ya fi na kowa, har ma sai ka nemi alfarma a sa ka malinta, ya zama duk ɗan first class to malinta zai yi dole, kuma albashinsa ya fi na mai aiki NNPC, ya fi na mai aiki wuri kaza. Idan aka haka, ilimi zai inganta. Ana ganewa? Yanzu duk wannan maganganu da kaji ana yi, ko da ba addinin ma, ka ɗauki ma rayuwar da ake mawa, ya za a gyara ilimi a Najeriya? Zai yiwu? Eh, ministan ilimi ‘ya'yansa ba sa ɗaya daga cikin jami'o'in Najeriya. Ta yaya za a yi ya warware matsala ASUU? Ya ma za a yi? Tun farko ya muku ƙarya fa, ‘ya'yansa na waje. Shugaban ƙasa ba a waje ‘ya'yan shi suka gamo karatu ba, ko ba haka ba? Ta yaya za a yi gyara muku makaranta? Yanzu wani ya fara jin haushi don na ce shugaban ƙasa. A to shi ministan ilimin laifin me ya maka? Muna faɗan waƙi'i ne, matsalar mu ce muke faɗi.
Ashe muna buƙatar mutumin da ya yadda da abin da muke yi. Idan na kafa Islamiyya, in sa 'ya'yana a gurin. Idan na kafa makarantar boko, in zuba 'ya'yana a wurin. Duk wanda ya zo ya ga 'ya'yana ya san na yadda da abin da nake yi. Ba zan so ya lalace ba tun da 'ya'yana suna ciki. Wani mutum da ya kawo motion, kuke ja ko majalisa, cewa a hana 'ya'yan masu riƙe da mukaman siyasa zuwa waje karatu. Malam, ina gaya maka, ko ɓarawo siyaka yadda aka yi ya kau a kansa za a cinye shi a majalisa, kamar a cinye shi. Ya zai faɗa ka? Duk 'ya'yan, bai ce 'ya'yan kowa ba, wanda ya karɓi mukamin siyasa, kamar sanata, kamar reps, kamar minista, duk wanda ya karɓi wani mukami ya riƙe, ya daina kai 'ya'yansa ƙasar waje. To malam, wannan mutum Allah da ya ƙwace shi da ya sha kashi. Shin akwai niyyar gyara? Saboda Allah, akwai niyya ta za a gyara ƙasar nan? Yanzu a tambaye ka, a Najeriya me kake ganin alamun ya kusa gyaruwa, an kama hanya? Misali, faɗa da cin hanci da rashawa ya kusa, an kusa ƙare shi ko yanzu aka fara? Matsalar tsaro an kusa ƙare ta ko yanzu aka fara? Matsalar ilimi an kusa ƙare ta ko yanzu aka fara? Matsalar lafiya an kusa ƙare ta ko yanzu aka fara? In ci gaba ko in tsaya? Wutar lantarki yanzu haka ma janareto ne. Haka ne ko ba haka ba? Janareto ne. Muna magana da wanda daga Villa, ya ce min yanzu haka janareto ne. Yana ce mai akwai matsala, ya ce yanzu haka a Villa ma janareto ne. Eh, don Allah, idan an sa janareto a gidan shugaban ƙasa, ya za a kai ka samu wuta? Saboda Allah jama'a. Amma yanzu in mun faɗi wannan magana, sai wani ya ce zagin su ake yi. So kuke a zauna a shiru, a zauna a shiru din. Ai ba shi ce jiki mai nan gaba ɗaya. A tambaye ka tsakani ga Allah, duk masallacin nan, in ka san haka mutanen nan za su yi, za ka zaɓe su? Kaso 80% za su ce wallahi ba za su zaɓe su ba. Ashe mutane sun yi da kyakkyawan mai niyya, an yi da kyakkyawan niyya. Me ake so a samu? Gyara. A samu gyara. Ko jarabawa ake a Najeriya, ba daidai ake yin ta ba. Muna magana da wani yake cewa shi malam ko kai ne, Najeriya kaɗai ake irin waɗannan miyagun jarabawa, su JAMB, su waya, ta wahalar da yara. Saura ba ruwansu da wannan. Da ka gama sakandare, jami'a Kano fa kai tsaye. Amma yanzu yaro shekara 5 bai ma samu jami'a ba, shekara 12 yana jami'a ana yajin aiki, daga ƙarshe shekara 8 yana neman aiki, duk hurhura ta rufe shi. Haka ba ƙasar take. Da kaga an ce ga wata 'yan Najeriya ta yi graduating 19 years, ta yi masters, tana 19 years, 22 years ta yi PhD. Malam, 'ya'yansu ne, ba da 'ya'yanmu ba, bai yiwuwa. Ya daga can waje, malam, yaro a ce ya yi PhD shekara 25, ai kai ka san an zuba kuɗi malam. Eh, an zuba kuɗi. Allah gyara zukatanmu. Jama'a, muna da aiki a kanmu. Na ɗauko wannan magana ne akan abin da ya shafi lalacewa ilimin addini. Haka ne ko? Ne mana misali da lalacewa ilimin boko. Idan ilimin boko ya lalace, to maganan na addini dama shi bai kan layi. Ko kun taɓa ganin an yi budget da Islamiyya? Ana budget da makaranta allo? Shi yasa wani alaramma a wancan samina da muke, nake gaya mai, na ce alaramma, eh, ku je ku riƙe tsangayinku saboda Allah. Kaga wannan taron da ake yi cewa za a taimaki tsangaya, alaramma, ƙarya ce ake yi. Ya ce Allah malam. Na ce to ai kai ka duba nan, kaga alamun taimakon tsangaya nan? Me za a yi wa tsangaya a taimake ta? Mu ne musulmai, mu za mu riƙe karatun addini, ba wani ya zo riƙe mana ba. Sai dai mu ce cika baki zai taimake ku. Ce malam, tsaya mu ɗau hotonka, ka ɗan riƙe allonka a hannu don a ga cewa ƙil a ɗauka, ɗan tsaya daidai yaranka, ƙil a ɗauka. Sai kawai ka ganka a jarida cewa to lallai gwamnati tana taimakon makarantun Alƙur'ani, daga ciki ma gashi ƙil. Eh?
An musu tambaya a wajen, aka ce za su taimaki malamai, suka ce ba su da budget na taimakon malamai, sai dai gini kawai suke da budget.
Eh, ai shi za a ɗau hoto a nuna a group da aka samu. Akwai wadda muke ta ja in ja da ita, Cewa za a riƙa ba da abinci don a hana yara bara. Ni na ce a kawo alternative, a kawo wata mafitar. Batun gwamnati ta ba da abinci a makarantar allo don a karatun Alkur'ani, wannan ƙarya ce. Kada a yi gini a kan ƙarya, a yi abin da ba zai ɗore ba. Wato tana magana ita a matsayinta na mace ne, ina cewa ba zai yiwu ba, sai na koma kamar ni ne ban so a ba yaran abinci. Na ce a sha, ina gaya miki, makarantar boko da aka ce an ciyar da yara a firamare, har lokacin corona da suke gida a zaune ana bin su da abinci. Da ko ba haka ba? Duk an faɗi wannan ko ba faɗi ba? Idan ba a ci da yaran makarantar boko ba, an yi ƙarya, ba a ciyar da su abincin da aka yi alkawari ba, malam, batun a ciyar da yaran tsangaya bai taso ba. Me mafita? Kowane uba ya ɗau nauyin ɗansa. Kun gane maganar? Wato abin da na san ba zai yiwu ba, kar a fara. Ba zai yiwu ba ne, to gara kar a yi me? Kar a fara. Yanzu a nan Najeriya cewa aka yi ana ciyar da yara miliyan 7 ne ko miliyan nawa? Ba haka aka faɗi ba? Har an fara yi a wasu makarantu, ana ɗaukar hoto yara a ɗan kawo musu alala ɗaya, kwai ɗaya. Duk ba wannan ba? Jama'a, kuna fahimta? Wato wasu lokuta sai ma ka kasa yin karatu saboda waɗannan matsalolin, sai dai mu wuce su kawai. Jama'a, akwai aiki a kanmu. Mu tsaya mu koyar da 'ya'yanmu addini da kanmu, mu yi kishi. Ya ku ɗaliban ilimi masu zuwa cikin gari koyarwa, ku yi haƙuri da abin da za ku samu, ku dawo a riƙe yaran nan saboda Allah, koya musu addini. Mu talakawa mu ne za mu ba Allah, ba waɗancan mutanen ba. Allah ya sa ku ji. To kaji, in dai ana so a samu kamala, to ana samun kamala ne a aƙida. Bal hiya rakizatul islam ko al-asasiyatu li dukhulil waladi fi hadiratil imani. Wato aƙida ita ce turaku, arraka'is, pillars, ana ganewa, al'asasiya, na asali, ta yadda za a shigar da yaro cikin tsarin imani. Duk yaron da ake so ya zama mutumin kirki, a koya mashi aƙida, a rabu da shi. Idan ya koyi tsoron Allah na shekara guda, to a sati guda sai ka zo ka karanta mai abin da Allah ya hana. Ba buƙatar ka ce ya bari, kawai ka gaya mai, ya san waye Allah. Sai ka ce mashi, to Allah nan ya ce a yi kaza, a bar kaza, ka sallame shi. Dama ya koyi tsoron Allah, ya san waye Allah, ya san girman Allah, ya san abin da Allah zai iya yi. Ana ganewa? Waye Allah kuma mai Allah zai iya mai. Numfashinsa na hannun Allah, ransa na hannun Allah, lafiyarsa na hannun Allah, arzikinsa na hannun Allah, komi na shi yana hannun wa? Yana hannun Allah. Ya fahimci Allah. To duk wanda ya koyar da yaro Allah ya huta wahala. Kun fahimci maganar? To yanzu shikenan, Allah baya so a yi kaza, sai ka ce mai Allah bai so a yi kaza, ka tafiya ka kawai. Ba zai yi ba. Ana ganewa? Ba zai yi ba, saboda ka gwada mai waye, ka gwada mai Allah. Amma mutum bai san Allah ba, sai ka ce mai Allah ya ce kar a yi kaza, yanzu kai ne abun kallo a wurinsa, kai ta mamaki, har ma akwai wanda ya isa ya ce a bar kaza, ko ba haka ba? Kai kana nufin yanzu akwai wanda ya isa ya ce kar mu yi kaza? Kwanan nan ba ki ga abin nan ba, bidiyo ana musulunta da ba ma guje, aka ce ashhadu an la ilaha illallah, kafin mai musulunta da shi ya ƙara shi, ba ma gujen ya ƙara shi kalmar shahada. Ya iya da aka yi la ilaha illallah, kafin ai Muhammadu Rasulullah, ya ce dakata, amma ba zan bar giya ba. Ce ai baba, ba mu kai can ba, ba mu kai wajen kar a sha giya ba tukun, yanzu magana da muke kama musulunta. A'a, ai a yi ta da sharadi. Ba zai bar. Ana ganewa jama'a? Wallahi in ya san girman Allah ba zai sha giyar ba. Eh, in ya san girman Allah, shi ya sa a tashi a shiga ƙauye da lungu a koyar da mutane girman Allah. Duk wahalar da ake na shirka da tsafe-tsafe, duk mai jawo shi? Rashin sanin girman Allah. Mutum ya kamo kadangare ya cacco kalamai allura, ba haka ake yi ba? Wanda ya san girman Allah zai haka? Wanda ya san girman Allah zai binne bunsuru da rai? Wanda ya san girman Allah zai ɗauki jaki ya binne shi da rai? Me yasa Allah ta'ala yake zargin abin da Larabawa suke yi?
Amma yanzu ba sai a ce a kawo budurwa. Mutum fa zai ce a je a kawo masa yarinya budurwa. Shi ne zaka ji ana cike yara sun ɓace. A kawo masa yarinya budurwa, haka za a zo a yi mata tsirara, a yi abin da za a yi na tsafi, abin ne ta da rai. Malam, idan mutane ba su san girman Allah ba, babu sharrin da ba za su yi ba. Shi yasa Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda yake neman duniya ta gaugawa kenan ko a ji daɗi yanzu yanzu ko, Allah ya ce ajjalna lahu fiha, za mu yi gaggawan bashi abin da yake so, amma abin da muka ga dama za mu san mashi, kuma wanda muka ga dama za mu ba duniyan ma ba kowa ba. Daga ƙarshe me zai faru? Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhuma. Akwai riba? Ba riba. Don haka nan yake cewa aƙida ita ce arrakizatul asasiyya. In dai ana so yaro ya shiga cikin haziratul imani, ya samu ya shiga cikin yanki na imani, ya samu kantaratul islami, ya samu mai wato gwalagwalai wal qanatirul muqantara, ya samu gwalagwalai na imani na musulunci, a fara ɗora shi akan aƙida. Wa biduni hadhihi tarbiyya, idan yaro bai samu wannan tarbiyyar ba ta aƙida, la yanhadul waladu bi mas'uliyya, yaron nan bai yin amfani. Di yaron da bai samu aƙida ba, ba zai yi amfani ba. Ana ganewa? Yaron da bai samu aƙida ba, ba zai yi amfani ba. Lokacin da aka fi koya ma yaro aƙida, sanda ya shekara 5, 7 zuwa 10, abin da ya 15. Haka ne? Mu duba masallacin da yanzu mu gani, yaran da suke ƙasa da shekara 15 guda nawa ne? Eh, ba su da yawa. Suna can waje kenan, suna kallon me? Ƙwallo, Arewa 24 da sauransu. Jama'a, haka ne? Yaran waye? Yaranmu ne. Wanda bai zo da 'ya'yansa ba suna gida, to shi ma kada ce ni dai ba ruwa na, Allah ya sani ba, dama 'ya'yana na gida ban zo da su ba. A'a, ka tabbatar suna zuwa. Da wani malami ka sarƙa su wanda in ba su zo karatun magariba ba zai ce maka bai gansu ba? Ko ba haka ba? Da wani malami ka sarƙa su a can? Wato mutum bai sha dan yayi ƙarya, ce ni dai na huta. A'a, baka huta ba, za dai ka huta in ka bi Allah. Eh, don haka idan yaro bai samu tarbiyya aqida ba, la yanhadul waladu bi mas'uliyya, yaro ba zai amfani ba, ba zai yunkure ɗau wani nauyi ba. Wala yattasifu bi amana, ba zai siffantu da mai ba amana. Ya za a ce mutum bai da aƙida amma akwai amana? Abu ne mai wahala. Tsoron Allah shi yake kawo mai amana. Ana ganewa? Mutum an rataye mai Alkur'ani, wai zai rantse da Alkur'ani. Ya ma san abin da kake magana? Eh, kawai kana ɓata a kanka lokaci ne, wai a zo a rantse da Ƙur'ani. To kaji, wala ya arifu gaya. Yaron da bai da aƙida, in dai aka ce yaro bai samu aƙida ba, ba zai san gaya ba, manufarmu inda muka dosa ba zai sani ba, saboda ba aƙida. Wala ya tahaqqaqu bi ma'anar insaniyatul fadila, wato ma'anar mutuntaka na daraja ba za su tabbata kan yaron ba. Ana ganewa? Mutuntaka, kasa akwai insaniya, mutuntaka, wato mutum ya cika mutum. To shi ba zai taba cika mutum ba, sai dai a samu rabin mutum ko mutum mutumi. Ana ganewa? Rabin mutum ko mutum mutumi. Mafi yawan yara yau da suka zama ma duniya matsala, iyayensu suka mai da su haka. Ana ganewa? Wani yaron bai samu taimako mala, uban baya iya biya mai islamiyya, bai sa ido ya kai shi. Ba magana nake akan waɗanda aka ciyar da haramun ba. Ka san yanzu kawai ma sana'u ma ba a zaɓen sana'a halal. A wani fa sana'a sake nan siyan kayan sata.
Ko ba haka ba? A haka zai ciyar da matar shi mai ciki, a haka zai ciyar da ɗan da aka haifa. Eh, mala, akwai matsala. Ba abin da ya dame mu. Ɗaiɗaya ne waɗanda suke cin halal. Wanda ba matsala ba ce? Ƙalubale ne akan mu baya da iyaka. Kuma wannan ƙalubalen muna gani babu wanda zai zo ya gyara mana sai idan mu mun tashi tsaye. Yaro wanda bai samu aƙida ba, to dai ba a samun ma'ana ta mutuntaka a tare da shi. Wala ya amalu li masalin a'ala, ba zai yi aikin a zo a gani ba, wato ya aikin a nuna misali na ƙoli, ana ganewa, maɗaukaki. To dai in bai samu aƙida ba, ba zai yi ba. Yanzu mu ɗauko yaro ɗaya daga cikin sahabbai, eh, mu ɗauki Mu'azu ɗan Jabal. Mu'az, abubuwan da Mu'azu ɗan Jabal ya yi, ai har yau duniya tana nuna shi, ya ba duniya misali. Misali na me? Na imani. Mus'abu ɗan Umairi ya ba duniya misali na me? Na imani. Albara'u ɗan Malik ya ba duniya misali na me? Na imani. Idan za mu yi ta kawo su, to za mu yi ta kawowa ne iya abin da muke iyawa. To me yasa suka samu wannan dama? Saboda aƙida. Saboda me? Aƙida. Ka ɗauko mutum ɗaya daga cikinsu kafin musulunci da bayan musulunci. Eh, yanzu ka ji waɗannan matasa guda uku, ‘ya'yan Amr ibn al-Jamuh, ko? Don Allah ka ji, babansu baya musulunci, amma su sun shiga musulunci, sun samu mai aƙida. Ka ji yadda suka biyo usulubi na hikima suka dawo da babansu kan gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Da baban ya shigo musulunci, shi ma bai koma ga Allah ba sai da ya bar almasalul a'ala, ko ba haka ba? Ce ya Rasulullahi, za a je neman aljanna, yaran nan suna man bakin cikin shiga aljanna. Yanzu wanda ake faɗa da shi jiya, yau shi ya dawo yana faɗa da wasu a bashi ya je jihadi, tare da cewa nassin Qur'ani Allah ya ɗauke masa a matsayinsa na gurgu. Laisa alal a'ma haraju, wala alal a'raji haraju, wala alal maridi haraju. Allah ya ɗauke masa, amma ya ce inni uridu an ata'a bi arajati hadhihi aljanna. Wannan gurguwar kafar tawa nake so in taka aljanna da ita. Gurguwar kafa, aiko bai gushe ba sai da ya taka aljanna da gurguwar kafa. Ya bar me? Masalun a'la. Ta ya za a yaro ya zama haka? Duk sahabin da ka ɗauko, to babu wanda bai yi wani abin a zo a gani ba. Eh, mu a yanzu ba mu yi abin a zo a gani ba, kai ko na aji ba mu yi ba, bare na a gani. Idan kuma aka ce ba mu yi ba, sai a ce an zo an zauna ana zagin mu, ba mu iya kaza ba. Mun iya ne? Mun yi wani abu a zo a gani? Da sahabbai ne suka yi yawan nan namu, Allah kada ya sa abin da za su yi musulunci. Ana ganewa ai. Sahabban da suka burkuta Makka gaba ɗaya fa ba su yi wannan yawan namu ba, ɗan kaɗan ne, amma sun burkuta Makka, ana fama da su. To amma mu dube mu, idan yaro bai samu tarbiyya aqida ba, la ya amalu li masalin a'la, ba zai yi abin a zo a gani ba. Wa hadafin nabilin, wato ba ka same shi da wata manufa mai kyau ba. Bal ya ishu aishatal baha'imi, za ka ga yaro yana rayuwa irin rayuwar dabbobi, yayi nan da karnuka, yayi can da karnuka. Eh, sai ma ka mutu, ka mutu ɗanka ya kawo karnuka gidanka ya zuba, ya zama ɗan iskan duniya, yana rashin mutunci a gari, ana zagin ka bayan ka mutu. A duniya ba abin da kai. Kuma a waƙe yana ma malamin bayani cewa yaron nan in ya zo a bashi kashi. A cikin waƙe ya aika karatun, yaro kuma ya ɗau saƙo ya je kai, kuma malam ya gani ya bashi kashi. Ubansa babban malami ne, babban mutum ne, rana ɗaya bai ɗaga mar ƙafa ba.
Ba gafarta malam, dan wannan so ɗayan a ɗaga mai ƙafa. Kisa aka ba shi kashi. Ba su wasa. Banu Umayya da aka ƙwace mulki a hannunsu, aka kashe na kashewa, aka kama wanda za a kama, kai bursuna, aka tara su. Da aka zo ana tambaya su, menene abin da ya fi damun ku fil mahbas, a inda kuke a kurkuku? Suka ce ma faqadna min tarbiyyati abna'ina. Ba haka mun karanta ba? Abin da muka rasa na dama na yi wa 'ya'yanmu tarbiyya. Yanzu 'ya'yanmu sun zama su daban mu daban, za su taso ba akan abin da muke so su taso ba, domin kowace mutane suna da irin tarbiyyarsu. To kaji, idan aka wayi gari yaro ya fara rayuwar dabbobi ba aƙida, laisa lahu hammun siwa an yasudda jaw'atahu. Wato ina so mu kalli karatun nan don Allah, ba mu ake magana ba. Yaro ya zama bai da manufa siwa an ya sudda jaw'atahu, kawai ya samu abin da zai cika tumbinsa. Yanzu muna da abin da ya wuce cika ciki? Ina ka fito? Neman abinci. Ina za ka? Neman me? Abinci. Me kake ci? Abinci. Me za ka ci? Abinci. Amma yadda aka gwada mana, malam, ina jin abinci ya fi addini. Kai, akwai ma masal da ake cewa ci na gaba da me? Malam na bakin cikin wannan magana. Wasu shekaru ta wannan magana da nake ta kai shekara ta fi 20 akalla dai, ka ce kamar shekara 20 kusan da huɗu da biyar. Wani bawan Allah ne da shi muke zuwa karatu kullum. Ban taba gani ya yi fashi ba, ko ruwa ko zafi. Shi kuma Allah ta'ala bai bashi basira ba, duk abin da aka faɗa shi bai iya ba. Kuma haka shine malamin unguwarsu, malamai su tare na koyewa unguwarsu, amma kafin ya riƙe abu ɗaya sai an ji jiki. Kullum ga inda zai tsaya, in na fito sai mu haɗu, sai mu je karatu tare. To tunda ni kaga akwai yarinta, zan fi shi kama abubuwa. Sai ce yanzu ina zuwa, kafin mu isa ɗan tunamun abubuwan da aka yi, saboda kada malam ya tambaye ni. Ya san malam matsa, wallahi malam ya sa ni gaba. Haka za ka yana yi, kuma kullum malam bai gan shi ba sai ya tambaya. To shine wata rana ana karatu sai ya ɗaga hannu sai ce, miskini, za ka ce ci na gaba da sallah ne ko? An yi irin wannan magana. Sai ce a'a, ban faɗa ba, amma haka ake cewa. Wai ban faɗa ba, amma haka ake cewa. Kaga sawa mutane cewa ci na gaba da sallah ba magana mai kyau ce. Ana ganewa? Kalimatu haƙƙin ne muraduha batil. Ci na gaba da sallah ba gaskiya ba ne, ba dai sallah bace gaban mu. Mu a wajen mu ci na gaba da sallah tunda ba Allah ba ne gaban mu, tabbas kai gaskiya. Eh, amma dai a ka'ida addini ci baya gaba da sallah. Jama'a, kun fahimci bambanci? Mu a wurin mu tunda cin ne gaban mu, kuma ba abin da ya kai shi muhimmanci, kuma shi muka sani. Wato ba laifi muka yi ba, tunda mu yanzu mun taso ne al'ummar da ta ɗauki abinci da muhimmanci fiye da Ubangiji. Eh? Ana fashin zuwa wajen bautar Ubangiji, amma ba a fashin zuwa neman mai abinci. Wani ma misalin da yake kawo maka, ko aya ce ko bayani ne, wallahu alam, sai ce maka ai ko mutuwa aka yi sai an ci. Eh? Ko mutuwa aka yi sai an ci, gaskiya ne, ai tun da maciyan ne. Eh? Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, tun da maciyan ne, ko mutuwa aka yi sai an me? To wanda ya mutu ya tashi ya ci mu gani. Eh? Wanda ya mutu shi zai karyata ka, da za a ba shi dama ya magana zai karyata ka wallahi. Yanzu ya gane cewa ba ci ya kawo shi duniya ba. Wanda ya mutu da zai samu daman magana zai gaya maka ka aje hadafinka na cin abinci, ka ɗauki hadafin bautar Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba illa liyakulu ba, illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kawai akwai mana cin abinci kuma an kyauta. A rana fa malam ban san iya kaso nawa muke ci abinci ba, banda ukun can na wajibi, su na wajibi ne. Eh, akwai wasu ciye-ciye daban. Subhanallahi, Allah ya gyara zukatanmu. Idan yaro ya lalace bai samu aƙida ba ko Uban shi ya cuce shi, ba abin da yake gaban shi siwa an ya sudda jaw'atahu, face ya cika ɗan tumbinsa, wa yashba ghaziratahu, ya ƙosar da sha'awarsa. Wanda ya ƙoshi, magana ta gaba sai barbara. Ko ba ku gane ba? Yau me muka sa gaba? Wato in ana faɗan halinmu, ka yadda halinmu ne. Idan mutum ya ƙoshi, abin da zai nema na gaba shine me? To shikenan. Don haka wa yashba ghaziratahu wa yantalika wara ash-shahawati wal mazallati. Zaka ga duk inda yaron za shi, ko dai wajen sha'awa ko wajen jin daɗi. Malam, in dare yayi, musamman 'ya'yan 'yan boko a nan garin Abuja, yadda suke zuwa kulob kulob, wani yana zuwa sai ya ce gaba ɗaya a gaya mai kuɗin giya gaba ɗaya biya. Akwai wanda kwanan nan muka yi wani kes nashi, ubansa abin a faɗa ne a ƙasan nan. Ai an gane abin a faɗa. Ubansa, yaron tun yana ƙarami ya kai shi Ingila. Kun san ai haramun ne ka kai ɗanka Ingila ko in bai da aƙida, har ma yana iya raba ka da imani. Ana na yi wannan karatun. Uban ya ɗauki ɗan ya kai shi Ingila, yaro yana matashi, sai ya buɗe account. Idan ya ɗeba abin da zai ɗeba a Najeriya, sai ya zira ma yaron ya ajiye. Yaro ya ga daloli, pounds pounds da kuɗi, shi ma sai ya shiga mai, sai ya shiga harka. Idan yaron ya je hotel, giyan nan ta Turawa mai tsada, sai ya siya ta hotel ɗin gaba ɗaya, ai ta sha kyauta. Uban bai ankara ba, yaron nan yana mai barna, har sai da gwamnati ta yi alert akan yaron. Yaron ya zama ma gwamnati matsala. Gwamnatin kafirai fa da 'yan iska, ai kun sani kafirai, amma su sun ga yaron ya zama matsala gare su. Ɗan Najeriya Bahaushe musulmi ya zama musu matsala. Da wannan maganan ta taso, sai uban ya leƙa lalitarsa, kuɗin da ya ɗiba daga nan ya kai can. Ko da ya leƙa, ashe yaron ya fashe lalitar can, kuɗin sun me. Sai uban ya sa wa yaron takunkumi irin nasu na manya. Sakamakon lalacewar da yaron ya yi, har yanzu yaron ya kasa ba da amfani, ya kasa yin rayuwa mai ma'ana har yanzu. Har a nan Najeriya, daga cikin matsalarsa, tunda yanzu an dawo gida, idan ya tafi kulob sai da safe ya dawo wajen matarsa. To an yi zama da shi, ya ce shi ba zai iya daina zuwa kulob ba. In bai je kulob ba, ina za shi? Shi ba zai iya zuwa daina, a ce ya daina zuwa kulob ba, in bai je kulob ba, ina za shi? Ana gano jama'a? Wannan fa karamar shari'a ce. Yanzu kaga baban ai yana shan wahala ko? Karamar shari'a ce, sai an je gaban Allah. Wannan ai duk wasa ake. Can ne za a yi babban kes, a can za a yi. Nan karama ce, amma babba a can za a yi. Sai lokacin da ya daga ce, "Baba, ka cuce ni, baka koya min Alkur'ani ba. Baba, ka cuce ni, baka koya min sunna Muhammadu Rasulullahi ba. Baba, ka cuce ni, baka sa ni Islamiyya ba. Baba, ka cuce ni." Kai malam, ko wannan yaron kaɗai ya sa a kai shi wuta. Wannan yaron kaɗai ka haɗa da mutumin da ya koyar da ɗansa Ƙur'ani, ranar tashin alkiyama a wuce a ga kansa yana ƙyalli, ƙyallin da ya fi ƙyallin rana. Ga dattijo zaune, ga dattijuwa zaune, suna ta ƙyalli. A ce waɗannan fa? Ce yaron su ne ya karanta Ƙur'ani a duniya kuma ya aiki da shi, sai suka samu wannan matsayi. Arziki suka ci na ɗansu da ya karatun Ƙur'ani ya aiki da shi. Jama'a, idan yaro ba aƙida, abinci ne mai gabansa, mata ne gabansa, malazat. Malazat ya shafi mata, ya shafi shaye-shaye da sauransu. Ko arziki Allah ya baka, karka sake ma yara jin daɗi. Diyarka mace in ta saba da jin daɗi, ko aure kai mata, da wuya ta zauna auren. Saboda me? Tattalin arzikinka ya fi namijinta. Amma in kana taka burki a ci ko ba daɗi, to ƙila in aka ɗan samu sai a ɗan dace.
Amma yaro a riƙa sake mai makaranta, za a biya, za a ba mutum tufafi da sauransu, amma a bashi kuɗi ya kashe a banza, malam, ba za ka ji daɗi ba. Ka je ka gwada. To kaji, wayan taliqu wara ash-shahawati wal mazallati ko wal malazati, yaro zai riƙa bin bayan sha'awarsa da jin daɗin duniya. Wa yusahibu la ashqiya'a wal mujrimin. Wanda ya je club, abokanan da zai samu wasu iri ne? Al ashqiya wal mujrimin, shaqiyai da 'yan iskan duniya zai haɗu da su a club. Eh, a garin nan fa akwai club da ake rawa tsirara cikin dare. Akwai inda yara 'yan mata, ƙananan 'yan mata, kun san 'yan mata kala-kala ne, akwai ƙananan 'yan mata 'yan 16, 17, 15, su ake sawa suna rawa gaban wasu dattijai. Su sun riga sun tsufa, sha'awarsu ta kwanta, sai a sa waɗannan suna rawa gabansu, wai wannan shi ke kwantar musu da hankali. Malam, hankalinka ba zai kwanta ba, ka shiga uku. Lokacin da ake bacci ka zo kana yan kalle-kalle. Ala bi zikirillahi. Ya za a mutumin da ya tsufa yana kallon ya yarinya jikansa, wai hankalinsa ya kwanta ta ina? Wato saban Allah tun suna yi ba su tuba ba, har ya kai ba za su iya saban Allah ba, ko ba haka ba? To kuma a haka ma ba su lankwaso ba, har yanzu suna gana ko ta hanya da za su iya biya wa kansu buƙata. Wa yusahibu al-ashqiya wal mujrimin inda idin yakunu min az-zumratil kafira. Kai malam, kafin ka ankara yaro ya shiga cikin ƙungiyar kafirai. Ko da sunan musulmi gare shi, za a gan shi da sarƙa a wuya kamar biri. Ana ganewa? Wando ya daddame shi, gashi wani iri, zai zama cikin zumratul kafira. Wal fi'atul ibahiyya, zai shiga cikin ƙungiya na masu halarta tsaraici, addalla, batattu, allati qala Allahu anha fi muhkami kitabihi, wanda Allah ya faɗi game da su cikin me? Alqur'aninsa. Allah ta'ala ce wallazina kafaru, waɗanda suka fanɗarewa Ubangiji. Ana ganewa? Wallazina kafaru, waɗanda suka fanɗarewa Ubangiji, suka yi wa Allah tawaye. Allah ce ga yadda suke: yatamatta'una wa ya'kuluna. Aiki biyu ne gabansu, fanɗararru, su ci su ji daɗin duniya. Wai don Allah na magana ba ƙur'ani ba ce? Yanzu idan mutum ya je siffanta kanshi da wayannan kafiran, sai kuma a hukunta su shi a bashi? Bari maimaita: wallazina kafaru, waɗanda suka fanɗare wa Ubangiji, suka ƙibin Allah, yatamatta'una, ba abin da suka sa gaba a rayuwarsu sai jin daɗi, wa ya'kuluna, suna cin abin da suke so, kama ta'kulul an'amu, irin cin abincin dabbobi. Ana ganewa? Sai ce wannaru mathwallahu, wuta ce makomarsu. Daga ƙarshe wuta za mu sa su. Yanzu wani zai ta yan kame kame, eh, ana nufin kafirai. A'a, don me Allah zai ƙona su? Ya akuluna kama ta akulul an'am, ya tamatta'una, suna jin daɗin su kamar yadda dabbobi suke yi. Dabba tana da haramun? Ba ta da haram. Eh, ka ci gaba da kiwon tumaki ko awaki, tunki yadda ta haifi rago, wata rana ragon nan zai kama binta. Eh, haka ne ko ba haka ba? Mu muna da ƙaidi ko ba mu da ƙaidi? Allah ta'ala ya ce duk abin da zai cuce ku na haramta muku shi, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Haka ne ko ba haka ba? Me khaba'ith ɗin nan? Sai ya faɗe su: hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Tunda Allah ya ware abin da ya haramta, wanda ya halatta ya fi yawa, shi yasa aka lissafo shi. Kenan halal din ba zai kirgu ba, sai aka ce banda wannan, saura duk halal ne. Bangaren abinci kenan ko? Ya akuluna. Kuma ɓangaren abin da ya shafi mata, Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum Wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Hada diyarka wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurur rahima. Wal muhsinatu minan nisa'i, nan ma haramun ne, illa ma malakat aymanukum. Jama'a, ana ganewa? Aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Haka ne? Domin suna auren matan ubanninsu, sai mutum ya auri matan uban shi. Ce illa ma innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a me. Ka ji Qur'ani don girman Allah yadda yake wanke mu. So malam, idan aka ce maka aure ma bai halatta ba, to ina ga alfasha? Ko ba haka ba? Aure da mata uba, ina ga alfasha ya jama'a? Amma kafirai ya suke? Ba ruwansu, kwana ɗaki ɗaya ko meme. Shi yasa Allah ce ula'ika kal an'ami wa ula'ika humul ghafilun. Duk wanda kaga Allah ya kai shi ya jingina ga dabba, to akwai aikin dabba da ya yi. Idan yau muka ɗauko aikin dabbobi muna yi, meye bambancin mu da su? Wai nan fa idan magana aƙida ake, wannan magana ta shigo. Duk menene ke kange bawa daga wannan barna? Aƙida. Idan yaro ya san aƙida, ya san girman Allah, ya san waye Allah, da an ce Allah ya hana ya bari. Haka ne ko ba haka ba? Shine idan ba aƙida ba, mutum yana aure da mata 10, ya zo wajen Annabi ya ce na musulunta ina da mata 10. Annabi ya ce ikhtar min hunna arba'atan, je ka zaɓi huɗu, sauran ka rabu da su. Yana son su, yana da hali, amma sai ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. An yi haka ko ba ba? An yi. Me yasa ya haka? Saboda aƙida da ya karɓa ta musulunci. Wani ya ce na musulunta mata na takwas, Annabi ya ce zaɓi huɗu. Wani ya ce aslamtu wa tahti ukhtaini, na musulunta ina auren yaya da kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Annabi ya ce zaɓi wadda kake so ka saki ɗaya wani ya aura. Duk ba yana cikin wancan ayar ba? Me ya kai shi ga wannan aƙida? Ana ganewa? Don haka wallahi aikin da Izala ta yi a ƙasar nan na maganin ɓarna, Allah kaɗai ya sani. Wallahi jama'a, illa dai mu kullum abin da muke faɗi shine mutumin kirki mai nema aljanna bai kallon aikin da ya na alheri, gaba yake kallo, wanda ya fi shi yake kallo. A wajen aikin lahira kullum za ga muna cewa ba mu iya ba ko don mu ƙara himma ne a aikin lahira. Ana ganewa ai, mu ƙara himma, shi yasa muke cewa ba ai ba, amma kai ka san an yi aiki. Ba za ka san an yi aiki ba sai ka ga matan limamin ɗariƙa da hijabi. Matan limamin ɗariƙa da hijabi. Yanzu 'yan ɗariƙa suna buɗe islamiyyar matan aure, yaran na ku huta sallau, ko su ba su karatu ko su taho makarantarmu, ɗayan biyu, ko su koyar da su ko su taho tamu. Amma sun gane jahilci mugun ciwo, ko ba ku gane ba? Sun fahimci haka, ce kai dole mu buɗe makaranta. To yanzu kun ce wa 'yan Izala makarantar mata aure kafurci ne, ce abin da irin tamu, ko ba haka ba? Abubuwa da yawa da ka kalla ko kai da kanka ko a masallacin Izala, abin da masallatan ɗariƙa, ka san Izala ce ake yi. Bahaushe ya yi wata magana, ya ce mai tarko baya ɗaga mai. Shine muke ga 'yan Izala, kana kimmacin nasara, karkata da rigima, bari a ci gaba haka. Yanzu ka matse shi ya kai bango, ka sa ya buɗe makaranta, dole bai niyya ba, da kuma haka ba? Ka sa an ɗinka hijabi gidan shi, ba niyya ba. To kana cin nasara kuma kana tono rigima. Ai mai tarko ba ya ɗaga kara, a ci gaba haka. Ana nan wata rana matan liman za ta rijista. Akwai wadda ta auri muƙaddamin ɗariƙa. Wannan ita take faɗa man, wannan muƙaddami ne a ɗariƙa. Ta ce da ta aure shi aka ɗan ɗauki lokaci ba su fita ko ina ba karatu.
Wata rana ita da ƴan uwarta sai abu ya gagara, hukuncin addini ya gagare su, shi kuma baya nan. Sai suka ce mai su suna so su riƙa zuwa makaranta, karatu da kake koya mana ma baka samun lokaci. Sai ce kai, na ba ku dama kowace ta je makaranta, amma in za ku makaranta ku riƙa bi ta wuri kaza, kuma kar ku shiga makaranta unguwan nan, ku shiga ta nesa, ba a san mata na zuwa makaranta ba. Ita ya ba su dama su je makaranta a ɓoye. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Wallahi sun sani. Dole dole mutum ya ilimi. Fa'alal abi, ya zama wajibi akan uba awul murabbi ko wanda yake tarbiyya, Allah ya turuka fursatan saniha, kar ka ba wata dama ta murru ta wuce ka, illa wa qad zawwada alwalada bil barahini, face ka ba yaro gudunmuwa na hujjoji allati tadullu ala Allah, wanda za ta gwada wa yaro girman Allah. Ana ganewa? Yanzu baba kai zaka zaunar da yaro ka koya mai girman Allah. Wal irshadatu, ka ɗora shi akan wasu shiryawa allati tuthbitul iman, wadda take tabbatar da imani. Wa bil lafatati allati taqawi minhu janibal aqida, da lurawa, lusawa ake ta ko lurawa, lafatat, karkato da hankalin shi da lurar da shi irin lurar wadda za ta karfafi ɓangaren aqidarsa. Wa hadha al uslubu min imtiyazil furasi, irin wannan dubara na yin amfani da dama fin nasa'ihil imaniya, wajen cusa wa yaro nasiha ta imani, huwa uslubul murabbi al-awwal. Wannan irin salo ne na shugaban masu tarbiyya Annabi Muhammadu. Ana ganewa ai? Shi Annabi a wurinsa ba a fira mara kyau. Firar da ake a majalisin Annabi fira ce ta aƙida. Eh, idan hankalinka ya koma bangon nan, sai ya amfani da bangon ya gwada maka girman Allah. Idan hankalinka ya koma kan ƙasa, sai ya kalli ƙasar ya ma magana aƙida. Duk abin da ka kalla shi a wurinsa dama ce ta ya maka me, ya maka lurawa zuwa ga aƙida. To kaji, eh, wani ya ga abin nan, wai malami ne a cikin primary school, yara sama da 100 ya tara su ana tarawa, eh, ana tarawa, ana tarawa. Wani ya ce a nemo malamin nan zai mai kyauta, ya iya koyarwa. Ana tarawa, ana tsalle, ana buge-bugen banza, amma a nemo shi za a mar kyauta. Ta iya koyarwa, ya sa yara rawa, ya sa su haka, Allahu akbar. To kaji, eh, usulubi irin usulubin manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, haythu kana yas'a da'iman ila an yuwajjiha al-aulada ila ma yarfa'u min sha'anihim. Ko da yaushe aikin da Annabi ya sa gaba fuskantar da yara zuwa ga abin da zai daga darajarsu, wa yarsikhal imana wal yaqina fi amaqi nufusihim, abin da zai dawwamar da imani da yaqini cikin zurfin zuciyarsu. Wa ilaika akhil qari, ya kai dan uwa mai karatu, ga wani ɓangare zan dan banta lama na dubarun manzon Allah. Ba'adan annamazij ko wasu daga cikin misalai min taujihatihi wa usulubihi alaihi salatu wasalam, na fiskantarwa da salo da dubarun manzon Allah na koyar da aƙida. Mu fa ba wai dubaru ba, tsakani ga Allah aƙida nan ba mu santa ba. An gane ai? Yanzu da za ka ce ga abin da muke yi a matsayinmu na 'yan izala ya saba wa ka'ida, sai mu yi faɗa da kai. A to, ina jin Albani ne ya ce ba kyau sarawa ko kama a cinye shi. To akwai kyau ne? Kai ka je ka ce ma wani tsafi ba kyau, durƙuso ba kyau, ko ba haka ba? Kai ma ya ka ce kai ma kana sarawa ba kyau, sai ka ce duk mu taru mu yi me, mu bari, inda gaske kake yi. Amma kana nema ka cinye shi, har ma kana so ka ce shi daban wai kai daban. Wato kai ne mai mutane wa'azi, kai ba ma wa'azi. To amma wa'azin kai abin da za ka yi. A to ba shi ne ba. Mu mun isa mu ce ba za a yi mana wa'azi ba? Bayan Allah in yi magana sai ya ce ya izukum bihi, ko ba ba? Ya izukum bihi, yana muku wa'azi da shi. Sai kai ka ce ba za a maka wa'azi ba. Wannan nama misali ne da Albani.
Ce ba kyau idan malami na wa'azi a zo a tsaya a kansa. Haka ne ko ba haka ba? Ko yana gadin malam daga wa? Jama'a, na sha faɗa mana wannan. Kawai ana da yin abin da za a yi, amma duk lokacin da aka dama a kashe wani, kashe shi kawai za a yi. Eh, wannan tsayuwar taka duk ba sai a haɗa da ku ba, a yi ribar kafa, ba abin da za a yi, a ci gaba da aiki. Wallahi malam, usulubi ne na makiya Allah kashe malamai. Ana ganewa ai. Mun sha kawowa a wannan mimbarin, ba ɗaya ba biyu ba. Don an kashe malami sai dai mana zafi, amma mun san tarihin Qur'ani ya tabbatar da an kashe annabawa, an kashe malamai. So kuma ba za a daina ba, a ci gaba da aiki kurum, ba sai wani ya zo tsaya kan wuyansa ba. Kaɗan za a gyara mana kuskure sai ya zama rigima. Ba ma shirye mu karɓi gyara. Eh, ba mu shirye. Daga ciki wannan hadisin na so in karanta shi. Wannan hadisin ba yawwa, na san ba sauri kuke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, Abdullahi da Abbas ake ba mu labari, ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana ina bayan manzon Allah a bisa jaki. Shi a bisa jaki na goyon sa, annabi na hawa jaki ana tafiya. Ya ce ya gulam, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wani karatu, wasu kalmomi, wasu gaɓoɓin da nake so ka haddace, ka riƙe, ka sa su a aiki. Na ɗaya, ihfazillaha yahfazuka. Eh, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, duk abin da ya hana ka bari, to shi ko zai baka kariya. Ashe kaga ga ma maganin da an huta. Ihfazillaha yahfazka. Ɗaya kenan ko? Na biyu, ihfazillaha tajiduhu tijahaka. Ka kiyaye dokokin Allah, za ka samu Allah gaba gare ka. Duk abin da kake yi, Allah zai shiga ma gaba, zai tsaya ma. Ba yadda za Allah ya tsaya maka a yi nasara a kanka, ba zai yiwu ba. Malam, ka je ka duba tarihin izala, mutum nawa ne yan izala duk ƙasar gaba ɗaya? Amma yanzu ba a isa a yi ba, ba ɗan izala ko me za a yi, eh, sai an sa su saboda sun yawa. Allah ya ce lokacin da kuna yan kaɗan, Allah ya yawaita ku, ku gode wa Allah da ya muku haka. Ka kiyaye dokokin Allah, za ka samu Allah gabanka, duk abin da za ka yi Allah ya tsaya maka. To ga karatun aƙida zai zo. Aƙida ce aka zuba, amma ga karatun da ya kai ɗan maula, ana ganewa, ya kai mabaraci, ya kai wanda kake neman abu wurin boka. Wa idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi wa? Allah za ka roƙa. Wa idza sa'alta fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Kaga can wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, nan kuma iyyaka na'budu wa iyyaka. Wa'alam, ka sani, wa'alam, ka sa wannan, ka san haka, annal ummata, duk duniya, al'umman nan kakaf, law ijtama'at, da za a yi maka taron dangi, ala an yanfa'uka bi shay'in, so ake sai an azurta ka, a raba ka da talauci duk duniya, ba alhaji wane ba, ba dan siyasa wane ba, ko gwamna wane, duniya ta sa aniyar sai ta azurta ka ko sai ta baka lafiya in baka da ita. To aka ce me? Lam yanfa'uka illa bi shay'in, ba su iya amfanan ka sai da abin da kada ka tabahu Allahu alaika. Dama shi Allah ya riga ya raba ya baka. Iya abin da za su iya maka dama shine iya na Allah, baka isa ka wuce shi ba, ba su isa sa ka wuce ba. Bari mu misalin a fannin lafiya. Idan baka da lafiya, duk duniya ba mai iya baka lafiya. Idan ka tsufa, duk duniya ba mai dawo maka da lafiya. To sun fi ƙarfin su zauna a keken guragu.
Akwai su ko babu? Amma suna kan keken me? Allah ta'ala yake cewa mutum da kake gani can ya ba mu labarin shi farkon suratul hajji, ya ce wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri. Allah ya ce wani za mu ɗauke shi tun da wuri mu kabar da shi mu je a zuba shi a rami, wani ko mu ƙyale shi ya je arzalil umuri, ya je rayuwa mafi kaskanci, baki na sudda miyau, baki i karkace, hannu ina rawa, ila arzalil umur, ya damu mutane, likai la ya'lam min ba'di ilmin shay'a. Tun yana yaro haka Allah ta'ala ce. Eh, wannan abin nan menene? Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan shayba. Allah shi ya wannan. Allahu khalaqakum min da'afin. Allah shi ya halice ku cikin rauni. Kana ɗan jariri, ɗan laɓuɓu, kai tun kana maniyi, gudan jini ko ana kula da ciki, kai a hankali kar cikin ya zube, ko ba haka ba? Ya zo ya yi mutum, ya zama mutum, ɗan laɓuɓu ana riƙe ka a hankali. Eh, wane ne wanzan mai aski yana ya hankali kan bai kwari ba, ɗan mulmula. Allah ce ni ne ku cikin rauni. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Wannan ɗan laɓuɓun da kake gani, wata rana in yayi ƙarfi za a ce shine shugaban 'yan ta'adda fa. Idamu mutane bayan kasance Allah ya sanya mai kuwa ƙarfi, yana bangaje mutane, zo masallaci tsaya ana gyara sahu, yana rena mutane, yayi ƙarfi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afa. Ana nan wannan ƙarfin wata rana sai ya rauni, sai ga ya koma ya haka. Tun yana tashi da ƙarfi in aka tashi sallah, sai ga yana tashi da 'yan dabarbaru. Da'af ya zo. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Ana nan sai mai hurhura ta game ko ina. Allah ce duk ni nake maida shi haka. Tun a nan in ka san Allah, ka san ya yi ƙarfin ka wallahi. Yadda ya ga dama yake yi da kai. Wata rana kawai ce gashi ya fito a wuri kaza, dole sai ya fito, duka gama dabarunka. Ya ce kaza yi kaza, kaza yi, shine zai faru. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mutane in sun taru don su ma amfani ba za su iya ba. Wa in ijtama'u, haka in an hada kai, ala an yadurruka bi shay'in, don a cuce ka da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya yi zai same ka dama. Ana ganewa? Wanda kaga an kashe, wallahi ba zai wuce ran nan ba. Da mutanen nan ba su kashe Sheikh Ja'far ba, wallahi da ba zai kwana ba ran nan. Wallahi ba zai kwana ba. Wallahi jama'a, da ba a kashe Malam Albani ba ran nan, wallahi bai kwana ba, zai kwana ba. To kaji wannan tsari Allah ya riga ya yi. Rufiyatil aqlamu wa jaffatis suhuf. An riga an ɗauke alƙalami, sannan takardun da aka rubutu sun riga sun bushe. Bi ma'ana duk abin da Allah ya rubuta, yanzu ga mu zaune ko, abin da zai faru da mu tun daga ciki har da za mu koma ga Allah rubuce yake, ba wanda ya isa ya canja shi. Ci gaba da rayuwa kawai. Eh, to kaji, idan ka bi Allah har masu gadi yake baka. Lahum mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu. Ko ba haka ba? Allah zai sanya masu bin ka duk inda ka shiga suna kare ka. To amma sai mutum ya bar waɗannan, je ya ɗauko abin da bai da rai, ko shi zai kare shi. Allah ya gyara zukatanmu. Saboda yanayi sai mu aje nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.